Naira 120,000 ake sayar da buhun tsabar shinkafa a babbar kasuwar kayan abinci ta Dawanau a Kanon Dabo da ke yankin arewacin Najeriya. Kuma wannan farashi haka yake a satin da ya wuce. Ita kuwa kasuwar Ɗandume jihar Katsina da ke makwabta da Kano, farashin ya fara ne daga Naira 100,000 har zuwa Naira 120,000. Yayin da a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna Naira 100,000 cif ake ci gaba da saidawa. Farashin ya rufa Naira 100,000 daga Naira 92,000 na wancan sati a kasuwar zamani ta jihar Adamawa. To amma a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna farashin yana nan tsakanin Naira 95,000 zuwa 110,000. Sai dai a kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina buhun ya ƙara Naira 1,000. Kasancewar farashin na wannan mako ya fara ne daga Naira 105,000 zuwa Naira 108,000. Bayan Naira 105,000 zuwa 107,000 da aka sayar da buhun a makon da ya gabata. Idan muka leƙa fannin shinkafar waje kuwa, an samu raguwar Naira 5,000 a kasuwar Mile 12 jihar Legas, wadda buhun ya koma Naira 60,000 bayan Naira 65,000 da aka sayar a satin da ya wuce. Amma a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna har yanzu Naira 70,000 ake saidawa. Yayin da farashin bai sauya zani ba da ake saidawa a kan Naira 65,000 zuwa 70,000 a kasuwar zamani jihar Adamawa. Ga mazauna jihar Katsina, Naira 70,000 ake sayar da buhun a kasuwar Ɗandume ta jihar. Inda a kasuwar Dawanau jihar Kano, Naira 62,000 ne kuɗinta ya kama daga Naira 61,000 na makon da ya gabata. Sannu a hankali farashin masara ya fara tashi, inda ya koma Naira 40,000 a kasuwannin jihohin Adamawa da Kano. Amma an samu ƙarin Naira 5,000 kan Naira 40,000 wanda aka sayar da ita a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas. Sai dai farashin na ci gaba da kasancewa Naira 38,000 a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina. A kasuwar Ɗandume jihar Katsinan ana sayar da buhun Naira 30,000 zuwa 33,000. Sai dai ana sayar da buhun tsakanin Naira 29,000 zuwa 30,000 a kasuwar Giwa jihar Kaduna. Amma a Saminaka na jihar Naira 30,000 ake saidawa cif-cif kamar yadda yake a baya. Yayin da DCL Hausa ta leƙa ɓangaren wake, an tarar da farashinsa na ƙara sauka a kasuwar Mile 12 jihar Legas, inda aka samu ragin Naira 5,000 kan Naira 115,000 da aka sayar da buhun a satin da ya wuce. Haka zalika a Mai Aduwa jihar Katsina, Naira 100,000 farashin yake, sai dai a makon jiya Naira 90,000 zuwa 100,000 aka sayar da shi. 85,000 zuwa 95,000 ne farashin ke jan akalarta a kasuwar Giwa jihar Kaduna, inda ita ma kasuwar Saminaka a jihar Kaduna Naira 75,000 ake ci gaba da saidawa. Amma a kasuwar Dawanau jihar Kano kuwa farashin ya sauka daga Naira 90,000 da Naira 92,000 na satin da ya wuce zuwa Naira 80,000 da Naira 90,000 a satin nan. Farashin wake na wannan mako Naira 90,000 ne a kasuwar zamani ta jihar Adamawa daga Naira 85,000 zuwa 90,000 na makon jiya. Sai kuma a kasuwar Saminaka Naira 85,000 ake saidawa. Taliyar spaghetti ta ƙara Naira 500 kan Naira 15,500 a kasuwar Mile 12 jihar Legas. Har kullum farashin taliya ya fi tsada a kasuwar Ɗandume jihar Katsina, inda ake sayar da katan ɗin akan Naira 18,000. Amma a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina Naira 14,500 ne kuɗinsa yake kamawa kamar yadda aka sayar a baya. Farashin bai canza zani ba daga Naira 13,500 na tsawon makonni a kasuwannin jihohin Adamawa da Kano. Amma a kasuwannin jihar Kaduna Naira 12,000 ake saidawa a kasuwar Giwa, sai kuma Saminaka ake saidawa Naira 12,500. Kuma duk haka farashin yake a makon da ya shuɗe. DCL Hausa, Aisha Usman Gebi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.